Rasha ta ƙwace iko da wasu ƙauyuka uku a gabashin Ukraine. Tawagar Hamas na birnin Alkahira domin tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta kan rikicin Gaza. Fafaroma Leo ya buƙaci ceto ɗaruruwan ɗaliban da aka yi garkuwa da su a Najeriya. Rasha ta ce ta sake karɓe iko da wasu ƙauyuka uku a gabashin Ukraine. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarun sojin ƙasar sun ƙwace iko ne da wato garin Petrovsky da ke yankin Donetsk da kuma yankunan Tekke da Otraden da ke Dnipropetrovsk. Dakarun Kiev dai na ci gaba da ƙoƙarin ganin sun riƙe wato iko da yankunan gabashin Ukraine wanda sojojin Rasha suke ci gaba da samun galaba a kai. Ƙara zafafa hare-haren na Rasha na zuwa ne yayin da Amurka da Kiev da wasu ƙasashe na yammacin Turai ke shirin ganawa a Geneva domin tattauna ƙwarya-ƙwaryen daftarin shirin samar da zaman lafiya a Ukraine ɗin. Shugaba Trump dai ya baiwa Ukraine wa'adin ranar 27 ga watan Nuwambar nan da muke ciki domin ta yi nazari kan shirin da ya gabatar na kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe kusan shekaru 4 ana gwabzawa. Sai dai gwamnatin Kiev na neman sauya wasu daga cikin bukatu da suka fifita bukatun Rasha. Bukatun sun hada da baiwa Rasha iko da wasu yankunan Ukraine da rage yawan dakarunta da ma yin watsi da burinta na son shiga ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. A wannan Lahadin ce tawagar ƙungiyar Hamas ke ganawa da masu shiga tsakani domin sasanta rikicin Gaza a birnin Alkahiran Masar. Hakan na zuwa ne yayin da Isra'ila da mayaƙan na Hamas ke ci gaba da zargin juna da rashin mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma. Wani jami'in Hamas da ya nemi a sakaye sunansa ya ce tawagar za ta tattauna ne akan yadda Isra'ila ke ci gaba da kai farmaki zirin duk da amincewa da yarjejeniyar zaman lafiya. Ƙasashen Masar da Qatar da kuma Amurka sun yi ta shiga tsakani ɓangarorin biyun da ke yaƙi domin ganin an cimma yarjejeniyar a watan jiya. A gefe guda, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sojojin sun kashe manyan mambobin Hamas biyar a jiya Asabar bayan da aka tura wani ɗan ƙungiyar zuwa yankin da ke ƙarƙashin iko wato da ke ƙarƙashin ikon Isra'ila a Gaza domin ya ƙaddamar musu da farmaki. Ita kuwa ma'aikatar lafiyar Gaza ta tabbatar da mutuwar mutum 20 a wani hari ta sama da ta ce Isra'ilar ta kai a daren jiya. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Jagoran ɗariƙar Katolika na duniya Fafaroma Leo na 14 ya yi kira da a ceto sama da ɗalibai 300 da aka yi garkuwa da su daga wata makarantar cocin Katolika a jihar Neja da ke Najeriya. Fafaroma Leo ya nuna matuƙar kaɗuwarsa game da sace-sacen malaman addini da ɗalibai a ƙasashen Najeriya da Kamaru. Shugaban ɗariƙar Katolikar ya kuma buƙaci jama'a da su yi wa yaran maza da mata da aka sace addu'a tare da fatan majami'u da kuma makarantu za su ci gaba da kasancewa wuraren da ke da tsaro. A ranar Litinin ce dai 'yan bindiga suka kai hari wata makarantar kwana ta mata a jihar Kebbi inda suka sace ɗalibai 25. Da kuma sanyin safiyar ranar Juma'a suka sake sace wasu ɗaliban makarantar St. Mary da ke jihar Neja. Najeriya dai na ci gaba da jimamin sace 'yan matan Chibok fiye da 300 da mayaƙan Boko Haram suka yi kusan shekaru 10 da suka gabata. 'Yan matan da har yanzu ba a ga wasu daga cikinsu ba. Su kuwa al'ummar ƙasar Gini Bissau sun fita rumfunan zaɓe ne a wannan Lahadin domin kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki bayan kammala gangamin neman zaɓe na tsawon makonni 3 cikin lumana. Akalla masu kaɗa ƙuri'u 860,000 ne za su zaɓi gwaninsu a cikin 'yan takara wato 12 a zaɓen ƙasar da ke yammacin Afirka da kuma ta fuskanci rikice-rikicen siyasa a baya, ciki har da yunkurin juyin mulki sau da dama. Ana hasashen cewa ta yiwu shugaban ƙasar mai ci Umaru Sissoco Embalo da ke neman wa'adin mulki na biyu ya iya lashe zaɓen da ake sa ran samun sakamakonsa a hukumance zuwa nan da ranar Alhamis ɗin mako mai zuwa. Sai dai shugaba Embalo da ke neman yin tazarce zai kara ne da babban abokin hamayyarsa Fernando Dias da ke samun goyon bayan babbar jam'iyyar adawa da aka haramta wa shiga zaɓe, jam'iyyar da ta samar wa Gini Bissau 'yancin kai daga Turawan Portugal a shekarar 1974. A yanzu da 'yan ƙasar na fatan sabon Shugabancin ya samar da ƙarin ababen more rayuwa ga 'yan ƙasa da ƙarin ayyukan yi domin magance talauci da cin hanci da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To labaran kenan zagayen farko, ga shirye-shiryenmu da fatan za a sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, daga ciki muna ɗauke da bayani game da matsalolin tsaro da ake fuskanta a Najeriya, musamman bayan sace ɗalibai mata a wata makaranta da ke jihar Kebbi. Kana akwai tarihin gandun dajin Yankari. Suleiman Babayo ke muku sallama a cikin shirin na wannan lokaci.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a.
Madalla. Tambaya ta farko a cikin shirin ta fito daga masu sauraro da dama da ke neman sanin matakan da ya dace a ɗauka na magance matsalolin tsaro da Najeriya ke fuskanta, musamman bayan sace ɗalibai a wata makaranta da ke jihar Kebbin, Najeriya. Domin samun wannan amsa, abokin aiki na Muawiya Abubakar Sadiq ya tuntuɓi Manjo Muhammadu Bashir Shaibu Galma mai murabus, wani masanin tsaro a Najeriya, kuma ya fara tambayarsa ko ya yake kallon satar waɗannan ɗalibai mata.
Wato wannan da yana nunawa sakamakon shakulatin ɓangaro ne ko kuma rashin kulawa dai sosai da ake akan maganar tsaro nan. Sau nawa ne ake ta cewa an shishirya gashi kuɗaɗen da ake sake ma makarantu saboda faɗaɗa tsaro a makarantu, musamman makarantun 'yan mata. Akan yi sakaci a ƙi tunawa da waɗansu abubuwa da suka faru a gabaya.
Wannan ba shine karon farko ba, a shekarar 2021 an samu wannan a makarantar 'yan mata da ke Yawuri a cikin jihar Kebbi ɗin, baya ga na Chibok da ya wuce tsawon shekaru kusan 10. Shin me hakan ke alamtawa, hukumomi sun gaza ne?
Ba gazawa ba ne, rashin mai da hankali ne kuma da sauran manci abubuwa. Amma kai ka san lokacin da na Yawuri na ya faru. Aka zo aka ta ce ku da kyar ma waɗansu 'yan matan ma ko an gansu har yanzu ko ba gansu ba. Amma abin da yake faruwa shine ai gwamnatin tarayya ta taso, akan dinga sakin waɗansu kuɗaɗe ma jihohi da a zagaya duka duk makarantun nan yanda suke, ba makarantar 'yan mata kaɗai ba, har da makarantar maza ma inda na kwana ne, a yi reinforcing tsaro. Abin sai lafa na 'yan shekaru, wato bai ci gaba ba, to sai a ga kaman wannan abin ya lafa.
Manjo, a matsayinka na masanin tsaro, wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ke cewa ana samun ci gaba ta fuskar tsaro. Shin anya akwai ko ci gaban nan?
Akwai ci gaba, wato mutane ba za su gane ci gaban ba ne tun da yake an riga an dan mance irin wayan abubuwan ba su faru ba, sai aka ga duk wani irin shi kuma ya zo ya faru yanzu nan za a ga sabo ne, to sai ga kamar ba a ga ci gaba ba.
Manjo, a matsayinka na masanin tsaro, idan aka ci gaba da yi wa fannin ilimi wannan abu da ake yi yanzu na satar ɗalibai musamman mata, ya kake tunanin makomar ilimi za ta kasance kenan?
Ayo, makoma ilimi tana ko suna komawa baya, kuma karkarin wayannan mutane dai abin da suke dama abin da suke niyya suke da niyyar yi kenan. Mutane ne wanda yake sun riga sun ga nasu abin da tafiyar da rayukansu ko rayuwarsu ta riga ta lalace, so su ƙoƙari kawai su bata na waɗansu.
A ɓangaren iyaye, kwashe 'ya'yan nan nasu a makaranta, wasu na cewa zai karye masu ƙarfin gwiwa tura 'ya'ya makaranta.
Abin da suke so kenan, hukumomi suna so a je makaranta, su kuma suna so a ɓata. Ba wani maganan addini a cikin wannan abu fa, mugunta ne dai kawai da kuma son a san suna nan da kuma kwaɗayi na neman kuɗin da aka ba su bayan sun yi irin wayannan kame ko wani abu haka nan.
To Manjo, menene kake gani mafita dangane da wannan satar ɗalibai da ake yi a makarantu misali?
Na ɗaya dai akwai wani babban abu da ban yi tsammanin za a iya tsaye da shi ba, shine ba da kuɗin fansa ɗin nan. Na biyu shine jami'an tsaro ba wai a ce wai a je a cibge su a wayannan makarantun ba, a'a, ita makarantar tana iya shirya ƙwarya-ƙwarya ko kuma makarantun gwamnati ko gwamnatin jiha tana iya shirya ƙwarya-ƙwaryan jami'an tsaro su zauna irin duk wayannan makarantu wanda yake an gansu ana iya zuwa kai musu irin wannan hari din, amma kuma da wani jami'in tsaro na gwamnati, wato kamar ɗan sanda wanda yake ko da biyu ne haka nan a kowace makaranta, a tura su suna irin wannan sai complementing masu aikin security na wayannan makarantu da ake da su.
Manjo Muhammadu Bashir Shaibu Galma mai murabus, masanin tsaro a Najeriya.
Na yi kira ku buɗe.
Akwatin rediyon ku, ku saurare mu Jamis, ku karkaɗa duka kunnen ku.
Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito daga Ismail Abdu Ibrahim da ke jihar Bauchi a Najeriya, wanda yake neman tarihin gandun dajin Yankari da ke jihar ta Bauchi. Domin samun wannan amsa, wakilinmu Aliyu Muhammad Waziri na Bauchi ya miƙa tambayar ga Malam Abubakar Muhammad, masanin tarihi.
Wannan gandun dajin Yankari yana ƙunshe da tarihi ne mai matuƙar girma, domin idan ana ma maganan wannan tarihin, muna magana ne wanda ta kai kusan shekaru kusan 70. Idan muka ɗauke ta a jimlace kuma za mu iya cewa kusan shekaru 69, wanda a ƙididdige shine 1956, wanda kaga magana ce wanda aƙalla lokacin ma Najeriya ba ta sami 'yancin kai ba. Saura kusan shekaru 4 ne a lokacin Najeriya ta samu 'yancin kai. To a wannan lokacin aka ƙirƙiro wannan gandun dajin na Yankari, wanda gwamnatin arewacin Najeriya na wannan lokacin ta ƙirƙiro haka ta fara tunanin aiwatar da wannan dajin.
To za mu iya cewa daga wannan lokacin ne kenan aka fara gudanar da al'amura a gandun dajin, ko kuwa ya abin yake?
A'a, ba daga wannan lokacin ba ne. Kafin wannan lokacin, shi wannan gandun dajin maganarsa ta fara shigowa aƙalla masarautar Bauchi, ko a fara wannan maganganun, wanda a jimlance shine 1934. A lokacin akwai wani ministan arewacin Najeriya a ƙarƙashin wannan gwamnatin wannan lokacin, wanda Alhaji Muhammad Ingiliroma shine ministan na noma da albarkatun ƙasa na wannan lokacin. Bayan ya kai ziyara wani daji mai kama da wannan dajin Yankarin a can ƙasar Sudan da take nan Afirka. To dawowarsa shine ya faɗaɗa tunanin yanda ita kuma Yankari ita ma za a zamar da ita a hukumance, ko kuma ita ma ta zama wani gandun daji na daban. Shine ya fara shigowa da wannan maganar masarautar Bauchi, shi wannan Alhaji Muhammadu Ingilirima.
To amma a hukumance yaushe ne kenan aka ƙaddamar da wannan gandun daji na Yankari? Za a ce tun wannan shekaru da ka ambata ne ko kuwa dai sai daga baya?
A hukumance bayan wannan lokacin an fara annan abubuwan da sauransu, amma a hukumance a gwamnatin ƙasar da kuma sauran al'umma wajen a ƙaddamar da abin ya zama asalin wannan bai biyo baya ba aƙalla sai 1 ga watan Disamba 1962, ma'ana shekaru 2 bayan samun 'yancin kai. To a wannan lokacin ne aka ƙaddamar da wannan, aka haɗa wannan dajin, aka ƙaddamar da shi a hukumance, wanda a lokacin an ƙaddamar da shi ko an zamar da shi gandun daji aƙalla, ko kuma in ce yana da square dai menene kilometers.
Wato dai yana da faɗi girmansa.
Yawa, faɗi girmansa da tsawonsa lokaci ya kai 2,244. To a wannan lokacin shine a wannan 1962, shekara 2 rak da samun 'yancin kan ƙasar.
To a wani lokaci ne kuma ya zama wanda an ƙaddamar da shi ya zama na ƙasa baki ɗaya, tunda a wancan lokaci ya fara ne da kamar na yanki ko na shiya?
Tabbas wancan ya fara na yanki ne na arewacin Najeriya, ko ma in ce na masarautar Bauchi. To daga bisani bayan wannan lokacin da ya koma kenan na ƙasa asalin ya zama gwamnatin Najeriya. To wannan kama zan iya cewa kusan kwanan nan, ko da yake ba kwanan nan ba, 1991. To Yankari lokacin aka ƙaddamar da ita, aka daɗa mata girma, aka ɗaga darajarta.
aka ɗaga darajar,
Shine a lokacin ta zama asalin ta ƙasa da ƙasa. Shine wannan 1991. A lokacin mulkin soja, lokacin shugaban ƙasa General Ibrahim Badamasi Babangida, Shine a lokacin aka yi magana da wannan doka ta soja wanda ake kira decree. Shine aka mai da wannan sabon daji kenan mai
Sabon gandun daji na ƙasa kenan.
Yawa, sabon gandun daji na ƙasa a hukumance ya zama ita gwamnatin tarayya ita take kula da shi, ita take tsara shi, komai ya koma hannunta. Shine ya bar masarautar Bauchi, ya bar arewaci, ya bar ko ya koma can gwamnatin tarayya wanda.
To a wani lokaci ne kuma, dan an ce bayan nan kuma ta sake dawowa hannun gwamnatin jiha, kamar a wace shekara ce gandun dajin ya dawo hannun gwamnatin jihar Bauchi?
Bayan wannan lokacin an ɗauki shekaru masu tsawo tun daga wannan 1991 tana hannun gwamnatin tarayya. A ga wannan lokacin sai can kusan aƙalla a mulkin farar hula, shine lokacin mulkin Obasanjo. Lokacin gwamnan Bauchi na wannan lokacin shine Alhaji Ahmad Adamu Mu'azu. Ya miƙa takarda da roƙo ana buƙatar wannan gandun dajin ya dawo hannun gwamnatin jiha domin ya zama yana ƙarƙashinsu, ma'ana yana ƙarƙashin ma'aikatar yawon buɗe ido da al'adu na jiha, ya bar can wannan tarayya. Shine a wannan 2006. Cikin ikon Allah dai a lokacin wannan buƙata tasa ta samu karɓuwa, yadda ita gwamnatin Obasanjo ta sake wannan gandun dajin wa jihar Bauchi. Sai ya dawo hukumar jihar Bauchin ita take tafiyar da wannan gandun dajin ƙarƙashin ita wannan ma'aikatar yaɗan buɗe ido da al'adu ta jiha. To wannan shine dalilin da ya sa ya sauka daga matsayin darajarsa da gwamnatin Babangida ta ɗaga, Ibrahim Badamasi Babangida ta ɗaga na wannan National Park, ya dawo kuma na yanki kenan na jihar Bauchi.
To ko har a yanzu gandun dajin Yankari yana ci gaba da jawo hankalin baƙi kuwa zuwa gare shi, ko kuwa dai yaya al'amarin yake?
Eh, har yanzu duk da dai ma an samu wasu ƙalubale na wasu abubuwa na wajen tafiyar da dajin da sauransu, tun da kasan abu ne da ya bar gwamnatin tarayya ya dawo ta yanki. Amma duk da haka an sassamu wasu ci gaba da suke daɗa jawo hankalin shi mai ziyara na zuwa wannan gandun dajin. Shine kamar su wannan ruwan Yankari wanda ake ce mar Wikki Warm Water, da su kogo da kuma wasu dabbobi haka da dama wanda su a can Yankarin ake iya samun su. Wannan ya daɗa ƙarfafa da sa sha'awa wasu masu ziyara daga ɓangaren duniya daban-daban.
Malam Abubakar Muhammad, masanin tarihi a jihar Bauchi da ke Najeriya.
Mu Jamis muna kiran ku dukan mutane, ku kawo tambayoyin ku, ku ji amsa da kunnen ku.
Ana sauraron shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW, sai kuma tambaya game da neman takaitaccen bayani kan yadda Bahaushe ke neman aure da harkan auren al'adar gargajiya na Malam Bahaushe. Masu tambaya Malam Sani Musa Malumfashi a Kaduna da Mr. Zakariya Haruna John da Malam Dauda Ɗan Auta garin Daji, ƙaramar hukumar Igabi, jihar Kaduna. Domin samun wannan amsa, wakilin Ibrahim Yakubu na Kaduna a Najeriya ya tuntuɓi Malam Yahuza Garba Ilu, ƙwararren masanin tarihin al'adun gargajiya.
Al'adar Hausawa akwai sassa guda uku da ake kallo: aure, haihuwa, mutuwa. To sai dai da yake dama tambayar akan aure ne, akwai al'adar Hausawa wanda kafin zuwa baƙin al'ummu, ma'ana Turawa da Larabawa wanda suka shigo cikin ƙasar Hausa da sauran harsuna, Bahaushe tun wancan a wannan lokacin yana da tsarin yadda yake gudanar da neman aurensa. Na farko dai, idan yaro ya ga mace yana so, a wancan lokacin akwai dandali, dandali inda 'yan mata suke haɗuwa ana 'yan saye da sayarwa haka ko na da daddare ana hira da sauransu. To hasali idan soyayya ta ƙullu, namiji ya ga mace yana so, to matakin farko tun a wancan lokacin akwai ƙa'ida, akwai alkunya, sannan akwai tsari.
Abin da ake nufi a nan, zai ƙoƙari ya sanar da ɗaya daga cikin iyayensa, sannan su kuma za a wakilta wani.